سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana ɗalibai da malamanmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya kaddara mana dawowa a karo na huɗu don ci gaba da karatunmu na daurar wannan manzuma ta Ha'iyya da shehun malami Abu Ishaq Al-Ilbiri Al-Garnati Al-Andalusi ya rubuta, Allah ji kanshi da rahama. A yau muna Lahadi 23 ga watan bakwai, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1445. To, a yau muna Lahadi 5 ga watan Al-Muharram, watan ɗaya kenan. Hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1445, wanda ya daidai da 23 ga watan bakwai, miladiya 2023 in ya inganta. A ina za mu tashi? Na'am. Baiti na 83. Baiti na 81, malam ya ce: walau wafaita rabbaka duna dhanbin wa nuqishta alhisaba idhan halakta, wa lam yadhlimka fi shay'in walakin asirun an taquma bima hamalta. Sai ci gaba da cewa: walau qad ji'ta yawmal hashri fardan wa absarta almanazila fihi shatta, la'azamta an-nadamata fihi lahfan ala ma fi hayatika qad ada'ta. Malam ya ce daga cikin nasihu da wasiyoyi da shawarwari da yake ba ɗaliban ilimi, ya gaya mana mu kula da ilimi, mu kula da ibada, mu ji tsoron Allah, kar mi sakaci, kar mi wasa, kar mu bi rububi, kar mu bi abin da muka ga kowa yana yi, sai abin da yake na daidai. Domin akwai nauyi a kanmu sosai. Duk wanda aka yi masa munakashar hisabi sai ya halaka, kuma Allah maɗaukakin sarki ba zai zalunce shi ba. Sai dai irin haƙƙin da Allah yake da shi akan bayi yana da matuƙar wahala a iya ɗaukan wannan haƙƙi a sauke shi kamar yadda Allah ya ɗora mana ya kuma umurce mu.
Sai ce walau qad ji'ta yawmal hashri fardan, idan ka zo ranar tashin alkiyama kai kadai za ka zo, babu wani ɗan rakiya, ba wanda zai zo tare da kai, kai kadai za ka zo, duk tambayar da za a yi kai kadai za ka amsa. A bisa ka'idar faɗan Allah maɗaukakin sarki, wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون. Allah ya ce tabbas wallahi za ku zo mana ranar tashin alkiyama ɗai-ɗai da ɗaiɗai, kowa shi kaɗai zai zo, kuma a yadda aka halicce shi a haka zai zo, hufatan uratan ghurla, shine kama khalaqnakum awwala marra. Kai kadai ka zo duniya, kai kadai zaka je ma Allah, kai kadai zaka tsaya a gaban shi. An gane? Yace wataraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, kun bar duk abin da muka baku a gidan duniya, kun bar shi a bayanku. Wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka, mu ba mu ga waɗanda kuke riya cewa su ne macetanku, suna da tarayya da ku, kuke haɗa su da Allah a wurin bauta ba, ba mu gansu sun rako ku sun biyo ku su ba ku kariya ba. Laqad taqatta'a bainakum, duk wata alaka ta yanke tsakaninku da su. Wa dhalla ankum ma kuntum taz'umun, sannan duk abin da kuke riyawa ya kauce, ya ba ku wuri, ya ɓace, ba shi a tare da ku a nan. To malam ya ce idan ka zo wannan ranar, kai ɗalibin ilimi ma da kai aiki tukuru, wa absartal manazila fihi shatta, ka gama saukai mabambanta, yanzu ka ma cancanci ka shiga gidan aljanna ɗin, sai ka ga irin daraja daraja, matsayi matsayi a gidan aljanna, kaga waɗanda suka ba da lokacinsu gaba ɗaya ga Allah, suka yi rayuwarsu cikin ɗa'a da biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki, ga irin matsayin da Allah ya ɗora su. Kai kuma da kai ɗan abin da ka yi, ga irin matsayin da Allah ya aje ka. La'azamtan nadamata, da sai ka girmama irin da na sani da nadama da za ka yi. Za ka yi nadama mai girma, za ka yi nadama mai tarin yawa. La'azamtan nadamata fihi lahfan, saboda takaici, alama fi hayatika qad adata, takaici akan abin da ka tozarta a rayuwarka na lokacinka, kai wani abin da ba zai maka amfani ba a gidan lahira. Duk abin da za ka yi shi a rayuwarka ta duniya, ko neman duniyan ne, akwai yadda za ka yi ka juya neman duniya ɗin ya zama ibada kake yi. Hakan zai faru ne ta hanyar kyautata niyya, ka yi shi kana neman rufin asirin Allah, ka kare mutuncin kanka, ka kare mutuncin iyalanka, ka samu kwanciyar hankalin ibada da bin Allah Maɗaukakin sarki. Ba wai za ka yi sana'a ka nemi dukiya ko kuɗi domin kawai a ce kai ne wane, kana da kaza, kana da kaza, kana da kaza ba. Ba za ka yi haka don kai alfahari, kai takama, ka riƙa yi wa mutane isa da ƙasaita ba. Idan ka nemi duniya a wannan tunanin da wannan niyyar na kana yi ne don ka kare mutuncin kanka, ka rufa wa kanka asiri, ka samu kwanciyar hankali, ka bauta wa Allah, sai ka tafi kasuwarka kana saye da sayarwa. In saboda haka kake yi, to saye da sayarwanka za ka yi gaskiya a ciki, za ka yi amana a ciki, Kuma za ka kiyaye haƙƙin Allah. Idan kuma lokacin ibada ya yi, ba za ka yi sakaci ko wasa ba. Sai ya zam duniyar kake nema, amma kuma ana rubuta maka lada na wanda yake ibada. Allah ka datar da mu. Duk wanda ya nemi duniya a wannan layin, to yana neman duniya kuma yana samun alkhairi daga wurin Allah. Malam ya ce, tafirru min alhajiri wa tattaqihi, fa halla min jahannama qad fararta. Yanzu kai a nan gidan duniya kana guje wa tsananin zafin rana, kana ɗaukan matakai da za su kare ka daga zafin rana ɗin. Wannan abin da bai taka kara ya karya ba, idan da za a kwatanta shi da irin azabar wutar jahannama. To yadda kake ɗaukan matakai na tsare kanka daga zafin rana, me zai hana ka ɗauki ire-iren waɗannan matakai domin ka kare kanka daga azabar wutar jahannama ba? Malam ya ce, walasta tutiqu ahwanaha azaban walau kunta alhadida biha lazubta. Mafi ƙanƙantar azabar wutar jahannama kai ba za ka iya jure shi ba. Walau kunta alhadida biha lazubta, ko da ƙarfe ne kai, in dai aka sanya ka a wutar jahannama, to sai ka narke. Wala tunkir fa innal amra jiddun wa laysa kama hasibta wala zananta. Kar kai musun wannan al'amari, kar a samu wata shakka ko tantama ko tababa a cikin ranka game da wannan al'amari. Fa innal amra jiddun, al'amarin fa gaske ne, al'amarin da gaske ne. Walaysa kama hasibta wala zananta, ba wai kamar yadda kai tsammani ko kuma ka zata ba. Bayan wannan sai Abu Ishaq al-Ilbiri ya mai da akalan zancen zuwa ga malamin. An gane? Yanzu ɗalibi ko ɗa shine ya mayar da martani zuwa ga malaminsa ko ubansa da ke yi masa waɗannan nasihu. Sai ce, Ababakrin, kashafta aqalla aibi wa mu'zamahu wa aktharahu wa mu'zamahu satarta. Faqul ma shi'ta fiyya min al-makhazi wa da'ifha fa innaka qad sadaqta. Wa mahma ibtani fali farti ilmi bi batinihi ka annaka qad madahta. Yace, ya kai Ababakrin, kashafta aqalla aibi, abubuwan da ka faɗa na aibi na, to su ne mafi ƙarancin abin da nake aikatawa. Wa aktharahu wa mu'zamahu satarta, mafi yawan su ma, mafiya girman waɗannan ƙananan ne ka faɗa, mafiya yawan su, mafiya girman satarta, ka ɓoye wannan baka faɗe su ba. Faƙul ma shi'ta fiyya min al-makhazi, ka faɗi duk abin da kake so ka faɗa a kaina na abin da nake aikatawa na ayyukan aibi. Wa da'ifha, ka ninka ka ruɓanya hakan, fa innaka qad sadaqta, duk abin da ka faɗa ɗin wannan gaskiya ce. Wa mahma ibtani fali farti ilmi bi batinihi ka annaka qad madahta. Duk yadda ka aibanta ni ɗin nan, to saboda yawan tarin ilimin da nike da shi akan aibina da kasawata da gazawana da ayyukan saɓona, ka annaka qad madahta, waɗannan ɗin da ka faɗa ma baka faɗi sauran ba, sai naga kamar yabona kake yi. Domin wannan abin da ka faɗa, idan a iya shi kawai aka tsaya, wannan ya zama yabo ne ma a gare ni compare to sauran abubuwan da nake aikatawa. A har kullum wannan gabar malam yana isar mana da saƙo ne na cewa duk yadda ka kai da ɗa'a da biyayya da nagartarka, to kar ka yarda wannan ya ruɗe ka, ka riƙa ziga kanka ko ka riƙa jin cewa mun kai. Kullum ka riƙa jin tsoro idan aka gaya maka wani abu na aibinka, to ka amsa, ka karɓa, ka kuma yarda, sannan ka ɗauki mataki na gyarawa. Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce, "Fala tuzakku anfusakum, huwa a'lamu biman ittaqa."
Kar ku riƙa ƙoƙarin tsarkake kawunanku. Allah Maɗaukakin Sarki shine ya san wanda yake jin tsoronsa, yake da taƙawa. Shi yasa malamai magabata na ƙwarai a har kullum su suna da irin wannan ɗabi'ar. Suna kyautata aiki, amma kuma kullum suna raina abin da suke yi na aikin ɗa'a. Suna taƙaita aikin saɓo, sannan a har kullum suna ganin girma da munin abin da suke aikatawa. Al'imamul Qahtani, Allah ya ji ƙanshi da rahama, yake cewa a farko-farkon nuniyarsa, a yabo da jinjina da yake wa Allah Maɗaukakin Sarki, da yake zano wasu daga cikin irin ni'imomin da ya ce Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masa, sai ce, "Waja'alta wa satartani wa awaitani wa hadaitani min hairatil khuzlani, wa nasharta li bainal anami mahasinan hatta ja'alta jami'ahum ikhwani. Wallahi law alimu qabiha sarirati la abas salama alayya man yalqani, wala a'radu anni wa mallu suhbati wala bu'tu ba'da karamatin bihawani. Lakin satarta ma'ayibi wa masalibi wa halumta an saqati wa an tughyani. Falakal mahamidu wal mada'ihu kulluha bi khawatiri wa jawarihi wa lisani. Wa laqad mananta alayya rabbi bi an'umin mali bi shukri aqallihinna yadani." Yake cewa, ya Allah, kai ne ka jure duk abin da nake aikatawa na aikin saɓo, ka kuma suturta ni, sannan ka shiryar da zuciyata zuwa ga aikata aikin ɗa'a wanda kake so ka yarda da shi. Kai ne ka fito ka ɗaga, ka bayyana, ka yaɗa, ka nuna wa mutane kyawawan ayyukana, amma abin da nake yi na aikin saɓo ka ɓoye, ka suturta. Har ta kai wa kowa yana jin cewa shi ɗan uwana ne, saboda irin aiki nagari da ka nuna, ka ɓoye aikin saɓona. Ya ce, "Wallahi law alimu qabiha sarirati la abas salama alayya man yalqani." Ce, wallahi ya Allah, su bayinka da sun san munin abin da ke cikin rai zuciyata, la abas salama alayya man yalqani, da duk wanda ya haɗu da ni ko sallama ba zai iya mun ba saboda kyamata da yake. Wala a'radu anni wa mallu suhbati wala bu'tu ba'da karamatin bihawani. Sannan kuma da an riƙa bijirewa, a ƙi zama da ni, a ƙi mu'amala da ni, a ƙi kula ni, bayan girma da matsayi da daraja da mutunci da nike da shi a tsakaninsu, to da sai na zama mafi taɓewa da ƙasƙanci da wulaƙanci a wurinsu. Sai dai ya Allah, kai ka jure duk saɓona, ka jure duk ayyukan zunubaina, sannan ka kai ni ga wannan matsayi. Falakal mahamidu wal mada'ihu kulluha, dukkan godiya da yabo sun tabbata a gare ka. Bi khawatiri, da zuciyata, wa jawarihi, da gaɓuɓuwana, wa lisani, da kuma harshe na. Idan zan iya tunawa, shi ma al-Imamu Shafi'i yana da ire-iren waɗannan kalmomi. Daga cikin abin da ya faɗa akan wannan, akwai ƙasidarsa da ya yi, yake cewa: "Uhibbu salihina wa lastu minhum wa arju an anala bihim shafa'a. Wa akrahu man tijaratuhum ma'asi walau kunna sawa'an fil bida'a." Yace, "Uhibbu salihina wa lastu minhum." Ina ƙaunar mutanen kirki, nagartattun bayin Allah na gari. Wa arju an anala bihim shafa'a, kuma ina fatan in samu ceton Allah saboda soyayyar da nake musu, saboda da'a da biyayyar su ga Allah. Wa lastu minhum, ya ce bana cikin su. Kaji tawalu'un ko? Uhibbu salihina wa lastu minhum wa arju an anala bihim shafa'a.
Wa akrahu man tijaratuhul ma'asi, kuma bana ƙaunar wadda harkarsa kawai ita ce sabon Allah. Walau kunna sawa'an fil bida'a, duk da cewa ni da shi din dukkan wanja ce. An gane? To shine Abu Ishaq al-Ilbiri a nan wurin shi ma yake cewa Ababakrin kashafta aqalla aibi wa aktharahu wa mu'zamahu satarta, faqul ma shi'ta fiyya min al-makhazi wa da'ifha fa innaka qad sadaqta, wa mahma ibtani fali farti ilmi bi batinihi ka annaka qad madahta. Kaga ya tabbatar da shi. To amma kuma hakan zai sa abin da yake masa na nasiha, ya gaya masa gaskiya, ya kira shi zuwa ga da'a ga Allah da jajircewa wurin neman ilimi, wannan abin da aka ce shi yana yi zai fasa? Ba zai fasa ba. Wajibi ne idan ka ga aikin alkhairi to ka ba da gudunmuwa a kai, kuma ka ƙarfafa mutane a kai. Idan ka koda kai baka yi, ka yabi masu yi, ka yabi masu yi, ka kuma yi musu fatan alkhairi, kai fatan Allah ya sa kai ma ka riƙa yi. Mun gane jama'a? Idan kuma kaga aikin barna, wannan aikin barna ɗin koda kai ma aikinka ne shi kake yi, to ya zama wajibi a kanka ka kyamaci abin, ka hana abin a irin matakin da kake kai, a bisa ƙa'idar man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman. Duk wanda ya ga wani mummunan aiki ana yi, to ya kawar da wannan mummunan aikin da hannunsa. Idan ba zai iya ba, bai kai matsayin da zai kawar da hannunsa ba, to ya kawar da bakinsa, ya yi magana ya ce ba daidai ba ne ba. An gane? Idan ba zai iya wannan ba, to mafi ƙarancin imani shine ya kyamaci abin, ya ji baya son abin a cikin zuciyarsa, a ransa. An gane jama'a? Amma dan kana aikata aikin sabo, in ka ga mai aikin sabo yana yi irin naka, ka ce mishi ba kyau, ka bari. An gane? Mutum yana shan giya, ga kwalbar a gabansa, wani ya zo zai sha, abin da musulunci ya wajabta a kansa shine ya gaya masa, ka ji tsoron Allah ka bari, shan giya haramun ne. Kada ya ce tunda shi yana sha ba zai hana mai sha ba. An gane? Shi yasa da shi kuma Abubakar ya gaya wa Abu Ishaq al-Ilbiri abubuwan da ya gaya masa, ya ce na yarda da duk abin da ka faɗa. Abin da ka faɗa ma su ne mafi ƙanƙanta da ƙaranci na irin aikin saɓo da ɓarnar da ni nake aikatawa. Kama ruɓanya ka ninka akan abin da ka faɗa ɗin, har yanzu ji nake kamar yabona kake yi, dan baka zo ma wurin da ya kamata ka kai ba tukuna na zargi. An gane? Sai ce fala tardal ma'ayiba fa huwa arun azimun yurithul mahbuba maqta. Fala tardal ma'ayiba, ko da ni ina yin wannan din, kai kar ka yarda ka riƙa aikata ayyuka na barna, ayyuka na sabo, dukkan wani aibi kar ka yadda da shi, fa huwa arun, wannan abin kunya ne. Yurithul mahbuba maqta, idan ana aikata aikin sabo, ana aikata ayyuka na aibi, yurithul mahbuba maqta, yana gadarwa wanda ake so ake ƙauna, a koma ana jin haushinsa, ana fushi da shi, ana kyamarsa. Mun gane? Wa yahwi bil wajihi min as-surayya wa yubdiluhu makana al-fawqi tahta. Kuma aikin aibi idan dai ana aikatawa, to yakan ɗauko mutum mai daraja, mai girma, mai ɗaukaka, mai mutunci a cikin jama'a. In yana aikata irin wannan, yakan sako da shi minas surayya, daga can mafi ƙololuwar ɗaukaka. Surayya wata tauraruwa ce daga cikin taurari maɗaukaka. In a can yake zaune, akwai wanda ya kai can ne? To ko a can yake zaune, Zai jefo shi ƙasa, aikin aibi da saɓonsa zai jefo shi ƙasa. Wa yubdiluhu makanal fawqi tahta, sannan ya canza masa wurin zama daga sama ya koma a ƙasa, yana saman kowa ya koma a ƙasar kowa, kowa yana tattaka shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Kamar ta'atu tubdiluka darari wa taj'aluka alqariba wa in ba'utta. Kamar ta'atu, kamar yadda ayyukan da'a kuma, tubdiluka darari, tana canza maka matsayinka daga makaskanci a can ƙasa wanda aka raina ake takawa, an gane, ta mai da kai alad darari, akan kowa, a saman kowa. Addarari shine almakan, al'amkinatul aliya, a'lal amkina, mafi ɗaukakar wuri, nan ne ake kira addarari. An gane jama'a? To idan kana aikata aikin da'a, kana bin Allah, kana neman ilimi, kana yin aiki da shi, matsayin da kake a kai, to wannan aikin da'a da neman ilimi da aiki da shi ɗin zai canza maka matsayi daga ƙasa zuwa sama. Wata ja'alukal qariba wa in ba'utta, kuma za su sanya ka ka zama a kusa da zukatan bayin Allah na gari, ko da ko kana nesa da su a suna, kana nesa da su a gari, a launin harshe, a launin fata, a harshe da ake magana, a ƙabila, sai kaga kowa Allah ya sanya masa sonka. Hadisi ya inganta daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, idan Allah yana ƙaunar bawa, sai ya kira mala'ika Jibrilu ya ce da shi, ina ƙaunar wane, kai ma ka ƙaunace shi. Sai mala'ika Jibrilu ya ƙaunace shi. Sai mala'ika Jibrilu ya kira mala'ikun da ke sama gaba ɗaya, ya ce da su, Allah yana ƙaunar wane, kuma ku ƙaunace shi. Sai kowane mala'ika ya ƙaunace shi, sai kuma a sanya masa karɓuwa a zukatan bayin Allah a nan ƙasa a duniya. Idan kuka so ku karanta faɗan Allah Maɗaukakin Sarki, innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Lalle waɗanda suka yi imani da Allah kuma suke aikata ayyuka nagari, Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya musu ƙauna a cikin zukatan bayinsa, zai sanya ƙaunarsu da soyayyarsu a cikin zukatan bayinsa. Allah ka datar da mu. Wa tanshuru anka fid dunya jamilan wa talqal birra fiha haythu shi'ta. Sannan ayyukan da'a su ne suke zama sanadi a nan duniya, ya zam duk idan aka tashi jin labarinka ko idan aka tashi yin magana a kanka, sai a faɗi kalma mai kyau. An gane? Sai a faɗi kalma ta yabo, sai a faɗi kalma ta ƙauna, ta soyayya. Wa talqal birra fiha haythu shi'ta. Kuma a duniya duk inda ka je sai ka haɗu da albir, sai ka ga girma, sai ka ga mutunci, sai ka ga nagarta, sai ka ga soyayya da ƙauna a wurin duk wanda ka zauna da shi, ka haɗu da shi. Sai ka ga mutum ba ku taɓa haɗuwa da shi ba, a ranar da kuka haɗu da shi sai ya nuna maka soyayyar da kai baka taɓa tsammani ba. Wa ya sa aka yi wannan? Allah ne, saboda ɗa'a da kake masa. Kamar yadda in kuma saba masa kake yi, duk yadda ake son ka ɗin nan, to watan wata rana sai an koma ƙinka ake yi. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Malam ya ce, wa tamshi fi manakibiha azizan wa tajnil hamda fi ma qad garasta. Wa tamshi fi manakibiha azizan, zaka zama maɗaukaki, kana taka doron ƙasa a duk inda ka kai cikin izza, ba inda zaka je ka wulaƙanta, babu inda zaka je ka ƙasƙanta. Wa tajnil hamda fiha haythu shi'ta, sannan za wa tajnil hamda fi ma qad gharasta, sannan zaka riƙa girbe godiya ne cikin irin abin da kai ka dasa, domin abin da ka shuka shi kake girbewa. Tunda ka shuka aikin da'a da nagarta, to a duk inda ka je idan ka tashi yin girbi, sai ka riƙa tsinkan ƴaƴa Na godiya, ‘ya'ya na karamci, na mutunci, na daraja. Allah ya datar da mu. Malam ya ce, wa anta al'ana lam tu'raf bi aibin wala dannasta thawbaka mudh nasha'ta. Kai Abubakar, a halin yanzu, zuwa yanzu dai, lam tu'raf bi aibin, kai ba a san ka da wani aibu ba. An gane? Wala dannasta thawbaka mudh nasha'ta, sannan baka lalata tufafinka ba tun da ka taso. Tufafi a nan ana maganar zuciya, ana maganar aiki, ana maganar mutunci. Baka yi wani abu da zai aibanta ka a riƙa kallon ka da wannan a cikin jama'a ba. Baka yi wani abu da zai munanta ka a tsakanin mutane ba. Har yanzu ana kallon ka a tsaftatacce, ana kallon ka a tsarkakakke. To kai maintaining wannan damar da ka samu har zuwa yau, kar ka ɓata shi daga baya. Wala sabakta fi maidani zurin wala awda'ta fihi wala khababta. Kai baka shiga wani fage an yi gasa da kai ko an yi gogoriyo kana yi wasu suna yi ba. A wani irin fage? Fi maidani zurin, a fage na aikin barna, a fage na aikin sabo, a fage na aikin aibi. An gane jama'a? Kai har yanzu baka taba shiga an same ka da wannan record din ba. Wala awda'ta fihi wala khababta, baka shiga ka tsaya a baya ba, kuma baka shiga ka zake har ka shiga gaba ba. An gane? Ay lam tadkhul fi mu'akhkharihi wa lam tadkhul fi muqaddamihi. An gane jama'a? Duka baka yi wannan ba. Fa in lam tan'a anhu nashibta fihi wa mallaka bil khalasi idha nashibta. To duk abin da kaga ana yi na aikin aibi, in lam tan'a anhu, idan har baka nesanci inda ake yi din ba, nashibta fihi, zaka makale a cikin sa, zaka fada kuma zaka makale. Wa mallaka bil khalasi idha nashibta, waye isa ya tsamo ka idan ka fake, ka kafe a ciki, idan ka shiga? A har kullum inda ake aikata ayyukan alkhairi nan ya kamata a riƙa ganinka. Abokai na ƙwarai, abokai na gari, su ya kamata a riƙa ganin su tare da kai. Domin ƙa'ida ce, zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai ko? Idan ka zauna da mutanen kirki sai ka amfana. Idan muna bibiyar Alƙur'ani mai girma, a cikin dabbobi, dabbobin da suka fi kowaɗanne ƙasƙanci akwai kare a ciki a addinance. Shine wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya hana ma ka aje shi a gidanka in ba da uzuri ba. Ka mallake shi ka aje shi in ba da uzuri na farauta ko gadi ko kiwo ba, ba a yi. Amma kuma da ya kusanci mutanen kirki, da Allah ya tashi kawo kissar su ya yabe su, sai da aka ambaci karan. Sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bil ghaibi wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum. Kun ji inda kare ya samu daraja, saboda ya zauna da mutanen ƙwarai. Kuma zama da mutanen banza ko inda ake aikin masha'a, wannan zai iya yi maka barna ya tasiri. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a hadisi ingantacce inda yake kamanta zama da mutanen kirki da zama da mutanen banza. Ya ce zama da aboki na gari, mutumin ƙwarai, kamar zama ne da mai sai da turare. An gane? Shi mai sai da turare, in dai ka zauna da shi sai ka ƙaru, sai ka dangwali fa'ida, sai ka amfana, ko dai ka siya, ko kuma ya shafa maka irin ala koro kasuwa ɗin nan da ake yi, ko ba haka ba? In baka siya ba kuma bai goga maka ba, bai isa ba dai shi ya hana ka ka shaƙi ƙamshin turare a kyauta.
Zama da mutumin banza kuma kamar zama ne da mai hura ziga-zigi. Mun san ziga-zigi. Idan ka je ka zauna da shi, ɗayan biyu ne: ko dai ya hura ziga-zigin, wuta ce tartsatsi ta ƙona maka riga, ko kuma in ba a yi haka ba za ka fito kana ƙauri, ƙaurin hayaƙi. Haka ne? Yanzu ka in wanda baka dace da shi ba, kar ya zam shine abokin zamanka, abokin yawonka, abokinka na kusa na kud da kud, kai ɗalibin ilimi. Idan ƙwarya ta bi akushi, fashewa take, sai dai ta bi ƙwarya ‘yar uwarta, akushi kuma ya bi akushi ɗan uwansa. Yanzu mu kalli kyandir. Mun san kyandir ai. Waye abokin zamansa na kud da kud? Eh, a'a. Waye abokin zaman shi na kud da kud? A'a. Lagwani. Eh, suna tare ko da yaushe. In dai kaga kyandir, kaga lagwani. To shi kuma lagwani mutumin banza ne, don wuta ake kyasta masa. Kuma kullum idan aka kyasta wa lagwani wuta, wa ke cutuwa? Shi yake narkewa. Ko ba haka ba ne ba, jama'a? Mai hikima ya ce: "Mali ara sham'a yabki fi mawaqidihi min hurqatin nari am min furqatil asali. Man lam tujanisu fahdhar an tujalisahu, ma darra bi sham'i illa suhbatul fatali." Yace me ya samu kyandir ne? Duk inda aka kyasta lagwani sai na gan shi yana kuka. Yana kuka ne saboda zafin wuta ko saboda kewar rabuwa da lagwani? Man lam tujanisu, wanda halin ku bai zo ɗaya ba, fahdhar an tujalisahu, karka yarda ka riƙa zama da shi. Ma darra bi sham'i illa suhbatul fatali, ba abin da ya cutar da kyandir sai zama da lagwani. An gane? Allah ya datar da mu. Fa in lam tan'a anhu nashibta fihi, wa man laka bil khalasi idha nashibta, wala sabaqta fi maidani zurin, wala awda'ta fihi, wala khababta. Na'am. To, tudannisu ma tatahhara minka hatta ka annaka qabla dhalika ma tahurta. Idan ka koma ka zauna da mutanen banza, tudannisu ma tatahhara minka hatta, zaka bata, zaka kazantar, ka lalata abin da ya tsarkaka, ya tsabtata a tare da kai. Hatta ka annaka qabla dhalika ma tahurta, kai sai ka koma ka zama kamar a baya baka taba zama tsarkakakke tsabtataccen bawan Allah ba. Wasirta asira dhanbika fi withaqin, wa kayfa lakal fikaku idha usirta. Sannan zaka zama asira dhanbika, fursuna na zunubanka, fi withaqin, da zunubanka za su kama ka su daure ka tamau. Wa kaifa lakal fikaku idza usirta, yaya za a yi ka kucce, ka kwance, idza usirta, bayan an riga an kama ka an daure, bayan zunubai sun riga sun tabaibaye ka, sun kama ka sun daure. Malam ya ci gaba da cewa: fakhaf abna ajinsika wakhsha minhum kama takhsha ad-daragima was-sabanta. Kaga abokai da gama garin mutane da kake rayuwa a cikinsu, to ka ji tsoronsu. Don mafiya yawan mutane, mafiya yawan abokai ba mutanen kirki ba ne. Wannan sunnar Allah kenan a bayan ƙasa. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillahi, wa ma aktharun nasi walau harasta bimu'minina, walakinna aktharan nasi la ya'lamun, walakinna aktharahum la yashkurun. Haka zaka ta ji duk inda Allah ya ambaci aksariya, to zaka ga ana ambatansa ne a babin aibi, ba a babi na yabo da jinjina ba. Shi yasa Ka riƙa tantancewa. To amma za ka iya rayuwa kai kaɗai ne? Ba zai yiwu ba. To miya za ka yi? Shi ne ya ce to ka rayu cikin mutane ɗin, amma ka zam kana jin tsoronsu. Kama takhshad daragima wasabanta, kamar yadda kake tsoron zaki. Daragim jam'i ne na dirgam, shine zaki. Wasabanta, asabantu kuma damisa kenan. Yadda kake tsoron zaki, kake tsoron damisa, ai in dai zaka zauna da zaki da damisa, zaka zauna ne idan ka biyu ko zaka yi bacci? Zaka an zamne ko da yaushe a ankare, ko zaka shagala ka gafala? Dan ka san idan ka shagala ka gafala kai bacci, me zai biyo baya? Eh, za a samu matsala. To ya zaka yi? Haka zaka yi. Wa khalithum wa zayilhum hidaran wa kun kasamiri idza lumista. Wa khalithum, kai mu'amala da su, ka gauraya, kai cuɗanya da su idan buƙatar haka ta taso. Zaka saya a wurinsu, zaka saida musu, zaka yi magana da su, za su yi da kai. Mutanen gari, mutanen unguwa, wasu ma 'yan uwa ne da dangi. To khalithum, karka ce kai yanzu zaka koma daji kai kadai, ba zaka iya rayuwar ba. Ka shiga kai rayuwar a cikin su. Wa zayilhum, kuma ka karkata zuwa gare su din, hizaran, amma a ankare, a fadake, an gane? Wa kun kasamiri idza lumista, in kaga za su taba ka, za su shigo ka ƙwarai da gaske, irin shigowar da za su canza ka, su mayar da kai yadda mafiya yawan mutane suke, to ka zam kaman Musa Samiri. An gane? Fadhhab fa inna laka fil hayati an taqula la misasa wa inna laka maw'idan lan tukhlafa wanzur ila ilahika alladhi dhalta alayhi akifa lanuharriqannahu thumma lanansifannahu fil yammi nasfa. Haka Allah ya ce. Da aka zo maganar Musa Samiri, uƙubar da aka yi masa bayan ya ƙirƙiri ɗan maraƙi na ƙarya ya ɗora banu Isra'ila akan bautarsa, sai Allah ya ce hukuncin da za a yi masa shine rayuwarsa shi kaɗai zai yi ta. Idan ya shiga cikin mutane, da mutane sun matso kusa da shi, zai gudu ya ce la misasa, kar ku taɓa ni. Dan idan suka taɓa shi, ji yake kamar wuta aka watsa masa. To ka zam a haka idan ka ga mutanen banza za su shigo ka. Amma mutumin banza ne yana sayar da abin da kai kake buƙata na rayuwarka na yau da kullum, sai ka ce shikenan ka fasa, ba za ka yi amfani da shi ba, ka je ka siya. An gane? Kana da iyali, ka ɗora su akan tsari na tarbiyya irin ta addinin musulunci, irin ta shari'ar Allah, sai ka ga wasu ƙawaye a maƙota marasa ji, marasa mutunci, marasa kirki suna shigowa gidanka, suna ƙoƙarin ƙulla alaƙa ta ƙawance na ƙud da ƙud da iyalanka, matarka ko ‘'ya'yanka, sai ka zira ido? A'a, a nan wurin dole ka ɗauki mataki. Mun gane jama'a? Wa khalithum wa zayilhum hidaran wa kun kasamiri idza lumista wa in jahilu alayka faqul salamun la'allaka sawfa taslamu in fa'alta. In suka yi maka wauta, to ka faɗi magana da kai za ka kuɓuta, kar ka koma ka zama bagidaje irinsu. Kar ka zama kamar wancan da yake cewa ala la yajhalan ahadun alaina fa najhala fawqa jahlil jahilina. Kar wani ya mana wauta, in muka tashi mayar da martani zami wauta sama da wautar wawaye. Yanzu kare zai maka haushi ne, kai ma ka koma kana masa haushi? In yi maka haushi sai ka ce Allah ya baka haƙuri. An gane? Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna Qalu salama. Kai amfani da hikima irin taka ta yadda za a rabu lafiya. A ga dai mare kirki, mare mutunci ya tsaya da kai a kan titi ana cacar baki, yana ɗura maka ashar, kai ma kana mayarwa. Yanzu waye yayi ƙasa? Kai ne kai ƙasa, ka kuma ɗago shi ka kawo shi matsayi irin naka. In yi maka jahilci, yi maka wauta da gidadanci, sai ka ce Allah ya haɗa ka da daidai kai, Allah ya baka haƙuri. Shikenan sai ka wuce. Ka zauna lafiya ko baka zauna ba? Ko tsoro ne wannan da kasawa? Ba tsoro bane, ba kasawa bace. Shi bai isa bane, bai kai matsayin da kai zaka tsaya kana tanka tanka kai da shi bane. Mun gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Malam yace wa mallaka bis salamati fi zamanin tanalu al isma illa in usimta. Wane ne zai tsaya maka har ka samu tsira da kuɓuta a wani irin zamani irin wannan zamani? Kaga zamanin sa fa yake magana kenan, a ƙarni na 5 bayan hijira, dan ya rasu ne shekara na da 459. An gane? Kun ga ƙarni na 5 yake wannan maganar. To idan ya dawo yau me zai ci? Wa mallaka fi zamanin, wa mallaka bis salamati fi zamanin tanalu al-isma illa in usimta. Sai dai in Allah ne ya tsare ka, sai in Allah ne ya baka kariya, anan sai ka zama ma'sumi, sai ka zama wanda Allah ya tsare, sai ka zama wanda Allah ya kare. To ka nemi taimakon Allah din. Zamani ne abubuwan nan makiyan nan namu guda huɗu, kowa yanzu a farke yake, kowa yanzu a faɗake yake. Ga duniya kowa ita yake nema, ta yi kwalliya, ta yi ado, ta fito, tana yanga, tana rangwada, kowa na son ta sai ya aura. Ko ba haka bane ba? To idan ka ce kai ma za ka biye musu, to sai ka fada cikin matsala. An gane? Al'imamu Shafi'i, Allah ya ji kansa da rahama, da ya tashi magana akan duniyar sai ke cewa wa man yazuqi dunya fa inni ta'imtuha wasiqa ilaina azbuha wa azabuha falam araha illa ghururan wa batilan kama laha fi ardil falati sarabuha وما هي إلا جيفة مستحيلة عليها كلاب همهن اجتذابها فإن تجتنبها كنت سلما لأهلها وإن تجتذبها نازعتك كلابها فطوبى لنفس أولأت قعر دارها مغلقة الأبواب مرخى حجابها. Yace duk wanda ya dan taba duniyar nan ya ɗanɗana ta, to mu ma mun ɗanɗana ta, mun ji yadda take. Wasiqa ilaina azbuha wa azabuha. Allah ya koro mana komai na duniyar, azbuha daɗinta, wa azabuha da wahalarta. Falam araha illa gururan wa batila. A ƙarshe da na tsaya ne nazari sai na gane duniyar nan ba komai bane, ƙarya ce kawai da ruɗi. Kama la fi ardil falati sarabuha, kamar yadda ƙawalwalniya ke haskawa a filin Allah a tata. Mun san ƙawalwalniya aiko? Eh, waye bai san ƙawalwalniya ba? Eh, to wa zai gaya mishi me ƙawalwalniya? Ruwan kwalta. Ka san ruwan kwalta? Idan kana tafiya a mota da rana, rana ta haska kwalta a nesa sai ka hango wani abu kamar ruwa. Idan kana jin kishi ne sai ka ce alhamdulillah ga ruwa can an samu a gaba. Sai kai ta tafiya har yanzu baka zo wurin ruwan ba. To haka duniyar take. Wa ma hiya illa jifatun mustahilatun. Duniyar ba komai bace face jifa, mushe, mustahila, wacce ta kumbura ta yi wari. Alaiha kilabun hammuhun najtizabuha.
Ga kuma karnuka sun kewaye ta, kowane kare burinsa ya yagi rabonsa. Fa in tajtanibha kunta silman li ahliha. Idan ka nisanci wannan mushen, sai ka zauna lafiya ka wuce, karnuka ba su yi maka hayaniya ba. Wa in tajtazibha naza'atka kilabuha. In ka zo ka ce kai ma sai ka yagi wannan mushen, me zai faru? Naza'atka kilabuha, waɗannan karnuka su za su yi jayayya da kai. Fatuba li nafsin aula'at qa'ra dariha, ma dalla da mutumin da ya koma gidansa, can ƙuryar gida ya shige, mughallaqatal abwabi murkha hijabuha, ya rufe ƙofa, ya saki labule. Ba ana nufin ka koma ka tare a gida ba, ana nufin inda 'yan duniya suka karkata, kowa na neman ta tanan, kai ka kauce. Akwai hanyoyi da yawa da za ka samu rayuwa mai inganci, mai tsafta, ka sami arziki na halas, ba sai ka shiga irin wannan ɗirkaniya da hayaniya da kaiwa da komowa ba. Mun gane jama'a? Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wa man laka bis salamati fi zamanin tanalu al-isma illa in usimta. Babu wanda zai iya baka kariya, ya tsare ka, ya kuɓutar da kai a zamanin da ake ciki, sai dai idan Allah ne ya tsare ka. Na ce mana muna da makiya guda huɗu. Akwai duniya, sannan akwai shedan. Shi ma yanzu kamar ya fi da wayewa ne, don irin hanyoyin da yake fitowa da su na ɓatar da jama'a, abin ya wuce tunani, ko ba haka ba ne? Sannan ga ranka, annafsul ammaratu bisu'i. Na hudun ga kuma san rai da san zuciya. Waɗannan su ne tushen dukkan wata ɓarna da ɓata, kuma su ne cikakkun maƙiyanka. To babu yadda za a yi ka tsira ka kuɓuta daga gare su sai idan ka nemi taimakon Allah, ka nemi ilimi na addini, garkuwa da kariya kenan. Ai mun ji a farko malam ya gaya mana ko, ya ce huwal adbul muhannadu laysa yanbu tusibu bihi maqatila man aratta, wa kanzun la takhafu alayhi lissan khafiful hamli yujadu haythu kunta. Ilimi shine al-adbul muhannadu, takobi ɗan Indiya ingantacce mai kaifi, ga yawa jini na wuce. Laysa yanbu, baya gocewa in an kai sara da shi, kuma baya dakushewa. Tusibu bihi maqatila man aratta, da shine zaka samu duk wanda kake so a makasa ka kai shi ƙasa. Ka nemi ilimi, sannan kai aiki da shi, ka zan mai ikhlasi, sannan ka dogara ga Allah, kai ta addu'a, sai Allah ya tsare ka daga waɗannan. An gane? Iblisu wad dunya wa nafsi wal hawa, kaifal khalasu wa kulluhum a'da'i. Na ukun dai shine san zuciya, na hudun shine annafsul ammaratu bisu'i. Wa man laka bis salamati fi zamanin tanalu al isma illa in usimta. Ba wanda zai iya baka tsaro da kariya a wannan zamani sai dai idan Allah madaukakin sarki ne ya tsare ka, ya kare ka. Allah ya tsare mu, ya kare mu baki ɗaya. Bari mu dakata a nan dan a juya kaset. Idan muka ɗan huta na minti 5, sai mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya dan mu karkare insha Allah. Abinda na karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu ni da ku a lada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai ɗin a inda yake, taimake ni ya bani ikon gyarawa. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.